Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Shirya daga Zantukan A'imma, inda muke magana akan muhimmancin yin umarni da kyakkyawan aiki da kuma yin hani da mummunan aiki, inda muke kawo muku hadisai mabambanta wanda suka fito daga bakunan masumai alaihimus salatu wassalam. Insha Allah wannan karan za mu yi magana ne akan hadisin da aka amso daga sarkin muminai, wato Imam Ali alaihi salam, inda yake magana akan yin umarni da kyakkyawan aiki da kuma yin hani da mummunan aiki. Hadisin da yana cewa a cikin faɗin Imamu Ali alaihi salam: innal amra bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, lalle yin umarni da kyakkyawan aiki kuma da hani da mummuna, la yuqaribani min ajalin, ba sa kusanto da ajali, wala yaqta'ani min rizqin, kuma sannan ba sa yanke arziki. Ma'ana, idan mutum yana yin umarni da kyakkyawan aiki ko kuma yana yin hani da mummunan aiki, to ba wannan abun ba yana kusanto mashi da ajalin shi ba ne, zai iya zama suna ƙara mashi ma tsawon kwana ne, sannan kuma ba suna yanke mutum arzikin shi ba ne. Saboda haka idan muka duba da kyau a cikin wannan hadisi, za mu ga cewa wanda yake da buƙatar ya tsawon rayuwa, to yana ya kasance mai yin umarni da kyakkyawan aiki kuma da yin hani da mummuna, saboda Imam Ali ya ce ba sa kusanto da ajali. Sannan wanda yake so zai yi arziki, kuma wani irin arziki ne na duniya da lahira, to ya kasance mai yin umarni da kyakkyawa kuma da hani da mummuna. Faɗi ne na Imam Ali cewa ba sa yanke arziki. Insha Allahu a nan muka kawo ƙarshen wannan hadisin, sai mu haɗa a shiri na gaba domin jin hadisin da za mu zo muku da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.